إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين إلا ما سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo wannan lokaci don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara, muna cikin za mu tashi aya ta 231, faɗa Allah subhanahu wataala: wa iza tallaqtum nisa fa balagna ajalahunna famsikuhunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wataala yake cewa iza tallaqtum nisa fa balagana ajalahunna, idan kuka saki matanku, fa balagana ajalahunna, suka kusan kawowa ƙarshen idda, fa amsikuhunna bi ma'rufin, kusan ku riƙe su su zauna, ku maido su daga iddan nan da suke sakin nan da kuka musu, ku maido su amma da kyautatawa. Aw fariquhunna aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ku sauƙaƙe musu su ta yi su yi da kammala idda su su je su auri wani, shi ma ya zanto abin an yi shi cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kada ku riƙe su dan ku cutar da su, ku riƙe su ba dan ku aure su ba, sai ku riƙe su kawai dan ku cutar da su ku wuce iyaka. Wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa, wanda yayi wannan to ya zalunci kanshi. Wala tattakhuzu ayati llahi huzwa, kada ku ɗauki ayoyin Allah kuna wasa da su abun wasa. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah da yayi maku. Wama anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'izukum bi, ku sani kuma ku tuna da ayoyin Allah da Allah ya saukar zuwa gare ku da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake muku wa'azi game da su. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa'lamu, ku sani cewa annallaha bi kulli shay'in alim, Allah masani ne akan komi.
To ayoyin baya sun mana bayani cewa bawa idan za ya saki iyalin shi, saki dai saki guda biyu ne. Idan ya saki mace saki biyu, to wannan shine nashi. Idan ya ce za ya na uku, to ya yi na ƙarshe kenan. Idan ya yi na ƙarshen kuma, Allah subhanahu wataala ke ce mai to da ya yi wannan na ƙarshen, ya sani cewa wannan macen ta haramta gare shi, sai ta je ta auro wani namiji, sannan ta zo in tana son su koma su auri juna. To kaga waccan ayoyin sun mana bayani kan cewa saki dai saki biyu ne. In za ka saki iyalinka, ka sani cewa saki biyu ne aka baka, na uku fa shine na ƙarshe. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya shar'anta musu idan aka sake su za su yi idda. Iddan nan aka muka yi bayani cewa idan ya zanto macen da tana ganin jinin al'ada ne, to sakin da aka muta za ta yi zaman idda. Zaman iddan nan za ta yi me? Za ta yi ganin jini al'ada guda uku. Sai ta ga ɗaya cikin sakin, an riga an sake ta, tana cikin saki, za ta ganin jinin al'ada ɗaya, ta yi tsarki, ta ƙara ganin wani, ta yi tsarki, ta ƙara ganin wani, ta yi tsarki. To nan wurin tana ganin na uku ta gama idda. Tana ganin na uku da ta yi tsarki, to ta gama idda. Mijinta in yana son su koma, in saki ne na wanda sai an koma, ana iya komawa, saki ɗaya ko biyu, to sai an sake sabon ɗaurin aure, ko sai ya biya sadaki. Mun fahimta, da ya saki ta gama idda, to sai ya biya sadaki. Idan mai juna biyu ce ya saki, yana sakinta da minti 30 ta aihu, to shikenan ta zama ko matar wani, ko kuma yana son ta koma, sai ya biya sadaki, ta riga ta gama idda. Mai juna biyu da ta aihu ta gama idda. Muka ce kuma idan yarinya ce karama wadda bata taba ganin al'ada ba, ita yarinya karama ce bata taba ganin al'ada ba, ita kuma wata 3 za ta yi. In kuma tsohuwa ce wadda ta bar ganin al'ada, ta tsufa sosai, aka sake ta, ita ma wata 3 za ta yi. Haka muka yi bayani. To nan Allah subhanahu wataala yake cewa idan kuka sake su, wai za tallaqatumun nisa, idan kuka sake su, fa balagana ajalhunna, sai suka kusan gama idda su. Idan ka saki iyalinka sun kusan gama idda kuma kana son ka maido su, to yanzu ake baka zaɓi, in ma ka maido ta don ku yi zaman lahiya, ba magana ka ƙara sakinta ba ne ko ka cutar da ita, ko kuma ka yi haƙuri ta ida kammala iddai ta je ta auri wani, saboda zaman ku ba za a yi ba. Shine fa idza talaqatum nisa fa balagan ajalahun fa amsikuhunna bi ma'ruf, ku riƙe su su dawo gidan ɗakunan mazajen su su yi zaman lafiya. In ka san ba zaman lafiya za a yi ba, to kada ka maido ta. A jahiliya sun kasance idan aka saki mace tana idda, sai ta kusan gama idda sai ce ya maido ta. Idan ya maido ta kuma ba ya ƙara kulawa da ita, kawo ba matar shi ba, ta je ta yi ta rayuwarta, yana rayuwar shi. Da an ɗauki lokaci kuma sai ce ya ƙara sakinta. In ya ƙara sakinta kuma sai ta ɗauki idda, sai ta kusan gama kuma sai ce ya maido ta, ya ta mata wasa da hankali. Mun fahimta, kaga wannan zalunci ne. Ya ta mata wasa da hankali. In ta dawo gidan ya ce ya maido ta, ba ruwan shi da ita, kawai za ta koma gefe, shi ma koma gefe, ba ruwan shi da ita. In aka ɗauki lokaci kuma sai ce ya sake ta. In ya sake ta kuma za a ɗauki lokaci, sai ta kusan gama idda kuma sai ce maido ta. Kaga wannan zalunci ne. Shine Allah yake cewa in ma ku riƙe su a yi zaman lafiya, aw sarrihuna bi ma'ruf, ko kuma ku sauƙaƙe musu da cikin kwanciyar hankali ta je ta auri wani. Wala tumsikuhunna dirar litatadu, Allah ke cewa kada ku riƙe su dan ku cutar da su. Kada ka riƙe ta, ita ba macen aure ba, ita ba bazawara ba, saboda ita ba ta jin daɗin alaƙa aure ko kaɗan. Kana can ƙarshen ta ka ne kana kulawa da wasu matan daban, ita ka bar ta nan wurin kamar karya. Allah ke cewa wala tattakhizu ayati llahi huzwa, kada ku riƙe ayoyin Allah abun wasa. Mun fahimta? Kenan Allah subhanahu wataala ke cewa kada ku zanto kun riƙe ta dan ku riƙa cutar da ita. Ka sake ta sai ta gama idda, kuma ta kusan gama idda sai ka ce ka maido ta. Allah ke cewa man yaf'al zalika faqad zalama nafsahu. Duk wanda ya wannan to ya zalunci kanshi. Kanka kake zalunta. Saboda duk cutar da wadda kama ɗan adam wanda kana ganin cewa kai ke da ragama, baya da ta cewa sai kai ka juya shi da ka ga dama, to ka sani idan baka juya shi da adalci ba, Allah subhanahu wataala zai mishi hidda mishi haƙƙin shi ranar alkiyama. Duk wani matsayin da kake da shi, kana juya mutum ne kai dan Allah ya baka ragama.
In an isa a yi abin da za a yi, saboda ita yanzu nan ba yadda za ta yi. Shari'a ce ta ce dole sai ta yi idda, ba ta isa ta je ta auri wani ba, dole sai ta yi idda. Ga ta nan tana son ta auri wani, amma kai ka hana. Saboda me? Tana cikin idda sai ka ce ka maido ta dan zalunci. To Allah ke cewa wannan kai ka zalunci. Wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsahu, wanda ya haka ya zalunci kanshi. Wala tattakhizu ayati llahi huzwa, kada ka ɗauki ayoyin Allah kamar wasa. Wannan wasa ne da ayoyin Allah. Ka ce ka saki saboda kai ke da ragama, in ta kusan gama inda kuma ka ce ka maido ta, kaga ka mai da ayoyin Allah kamar wasa. Kai abin da kake so, ba ka aza su yadda suka ga dama, wanda yadda suke. Allah ya ce in ka sake su to ka sake su cikin natsuwa, in ka sake su ka sake su cikin kwanciyar hankali. Idan kuma ba ka buƙatar zama da su ne ka sake su, to su je su auri wani, kowa ya je ya auri wanda ke daidai da shi. Amma yanzu kai ka mai da abun kamar wasa, kana zalunta ɗiya mace. Allah ke cewa wala tattakhizu ayati llahi huzwa wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Dan adam, kai namiji, Allah ya maka ni'ima. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza ku madaukaka ne, masu rinjaye ne ga mata. Kaga wannan falala ce Allah ya maka. Ka yi amfani da wannan falalar da Allah ya maka. Inda Allah ya juye ragamai ta koma ga mata da ta ba ta yi ba. Amma kai matsayinka mai hankali, mai cikakken hankali, mai natsuwa, wanda duk wannan an nuna cewa namiji ya hita natsuwa, ya hita cikakken hankali. To kai wannan ni'imar da Allah ya baka, ka kai amfani da ita don ka riƙa wasa da ayoyin Allah. Allah subhanahu wataala baka ragama ta cewa kai ne zaka saki. Inda ita ce ke sakin, kaga da matsala ba karama ba. Sai Allah ya baka saboda kai kana da natsuwa, kai kana da hankali, kai ka san abin da kake. Ba komai zaka buɗe baki ka ce ka saki ba. In ita ce abinci ma kaɗai ta gaba ka ba ta kaɗai, ta iya cewa barta ta gidansu, ta sake ka, barta ta gidansu. Amma kai mai hankali ne, in ta hana ka abinci ka iya haƙuri ka je ka sayi, ko kuma ka je ka nema wani wuri, ko kuma ka je gidan tsohi ka ci. Saboda kai tunaninka ya hinata, hangen nesan ka ba ɗaya ba ne ba. To wannan ni'imar da Allah ya baka har ka iya tunowa ita, ɗan abu kaɗan zai iya sa komi ma ya faru. Amma kai sai ka tsaya ka lura. Saboda me? Malamai ke cewa ita tunaninta yana nan ga zuciyarta. Duk abin da zuciyarta ta ce mata to kawai kai tsaye aikatawa take. Kai kuma tunaninka yana nan ga me? Hankalinka. Sai ka tsaya ka rubuta, ka lura. Ba haka nan ba ne kawai kai tsaye da an yi abu kaza. Kai yanzu nan in a ce rigima ce za ta faruwa, kafin a ce an kai ƙara ita ta kai ƙara. Saboda me? Ita tunaninta ga zuciya yake, da zuciya ta ce mata kaza kawai aikata za ta yi. Kai kuma sai ka tsaya ka lura. To Allah ke cewa wannan ni'imai ka tuno wannan, wazkuru ni'matallahi alaikum, ka tuno ni irin wannan ni'ima da Allah ya maka. Su bai musu ita ba. Annabi ya faɗa ya ce su naqisatu aqlin wa dinin ne, addinin su ba cike yake ba, tunanin su ma da hankalin su ba cike yake ba. Kai kuma Allah ya nuna cewa kai din cikakken hankali ke gare ka. To kaga wannan ni'ima kai amfani da ita, kada ka musgunar da shari'a Allah. Wazkuru ni'matallahi alaikum wama anzala alaikum min kitab, kuma ku tuna abin da Allah ya saukar na littafi, wal hikima, da ayoyi da hadisan Allah, ya'izukum bihi, wa'anda ke muku wa'azi. An karanta maka ayoyi, wannan ayoyin dan su zanto wa'azi gare ka. An karanta maka hadisai dan wannan hadisan su zanto wa'azi gare ka. Allah ke cewa wattaqullaha, ka ji tsoron Allah, wa'lamu, kuma ku sani cewa anna bi kulli shay'in alim, Allah masani ne akan komai. Allah ba abin da bai sani ba. Na farko kaga Allah ya ce maka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Kaga dan an san ragama gare ka take, kai ke abin da kaga dama, kake abin da kake so, to ka ji tsoron Allah. Ba an baka wannan ban dan kai abin da kake so. Allah kuma ke cewa akan komi masani ne, bi kulli shay'in alim. Allah ya san komi, ya san abin da ke cikin zuciyarka, ya san manufarka. Sai Allah ya ce
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلكم يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah subhanahu wataala yake cewa iza talaqtum nisa, idan kuma kuka saki iyalinku, fala ta'dhuluhunna, fa iza talaqtum nisa fa balagana ajalahunna, idan kuka saki iyalinku, iyalin nan kuma sun gama idda, sun kammala idda kwata kwata, fala ta'dhuluhunna ay yankihna azwajuhunna, kada ku hana su su koma wajen mazajensu inda suka rabu, inda aka koro su, inda aka sake su, to kada ku ce ba za ku barin su su koma ba. Mun gane wannan aya ta sabka ga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce Ma'aqil bin Yasar. Ma'aqil bin Yasar sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da wata uwar shi, sai ya aurar da ita ga wani bawan Allah. Wannan bawan Allah sai ya sake ta, yana ganin cewa ya mishi karamci, ya ba shi ƴar uwar shi, amma sai ya sake ta, sakin da ana iya maidawa. Mun fahimta? Da ya sake ta kuma ya yi watsi da ita, ko irin ya leƙo ko ya maida ta ko ya zo ya baɗi dalilan shi, bai yi ba, ya ƙyale ta har sai da ta gama idda. Yanzu bancin ta gama idda, sai ya wayo matar shi yana son a koma, ko kuma ita ta nemi tana son ta koma gidan mijinta. Shi kuma wannan bawan Allah sahabi ya ce ba za ta koma ba. Ya gaya ma wancan, ya ce ba za ta koma ba saboda mi? Ya ce ya wulakantar da shi, shi yana ganin ya karrama shi, ya ba shi ɗan shi, amma kuma ya wulakantar da ita, ya sake ta. Sannan kuma tana cikin idda, maimakon ya sauri ya maida ta, ya bar ta da ta gama idda. Ya ce to kawai ba za ta auren shi ba, sai dai ta auri wani. Kai tsaye wannan aya ta sauka cewa idan mace ta aka saki mace, ta gama iddarta, ta yi idda ta gama, tana son ta koma gidan mijinta, to fala ta'dhuluhunna, ka ku hana su. Fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajuhunna, kada ku hana su su koma gidan mazajensu. Kaga wannan Allah subhanahu wataala kai tsaye saukar da aya yana hani kan waliyan ƴaƴa mata. Allah ke cewa fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajuhunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan dai tsakaninsu sun haɗa kansu. Idan tsakaninsu sun haɗa kansu, to kuma sun fahimci juna, kai waliyi ko kuma kai uba mahaifi, kaka bigi gaba ka ce ba za ka bari ta koma ba. To nan wurin magaji ne aka saukan ma aya kai bari, kai ya hana, ina ga kai mahaifi. Mun fahimta? Kai da ke da ragama ka iya maida ta ko ka iya hana. To wannan ba daidai ba ne ba. Duk yadda wanda ya sako maka kanuwarka kuma ya baki maida ta har sai da ta gama idda, dole kai ka ji zahi, musamman kana ganin cewa ka cancanci, ya cancanci ka bashi wannan yarinya. Kana ganin cewa matsayin shi bai isa ba, ji kake ya wuce ya nemi ɗiya gare ka, ka hana shi. Ko da 'yan gidan sun hana, kai ka iya ruwa ka yi tsaki ciki a bashi ita. Yanzu ka yi wannan ƙoƙarin, kuma yanzu sai ya maido maka da sakayya wanda ba daidai ba. To kai yanzu aka ce in ta gama idda aka ce a sasanta, ba kowane ne za ka je ya ce ba a maida ta, a ji za kai dai ka hidda hannunka cikin wannan tahe in dai wane ne, ko ba haka ba ne ba? To Allah subhanahu wataala ce kaka hana, baka san alkhairin da ke ciki ba. Su suka fahimci, Allah ke cewa iza taradaw bainahum, idan suka fahimci juna tsakaninsu. Dama tsakanin mace da namiji, kai dai ka koma gehe. Kana nan kana ganin cewa kana faɗin ba za ta koma ba, ita ke koma gefe tana kiran shi ta waya, saboda ta gaji da zaman gidan, ko ba haka ba ne ba? Ko kuma ya zanto dama hushi ne dan saboda wani abu yanzu ya huce, sai ka ga ya lallabo yana kawo ma yara wani abu, ko kuma yana tura mata kiredi, ko kuma yana mata bife, ko yana mata message. Ko kuna nan manya kuna ganin cewa ba za ta koma ba, suna can sun sasata kansu. Mun fahimta? Shi yasa wannan kamar faɗa ne tsakanin halshe da haƙuri ake cewa komi. Idan ka shiga suna yi mace ka ba ruwanka, su baka kunya kai babban. Kai da kake ganin kana iya bugun sanda ka hana, sai ta baka kunya. Kanuwar taka kana ji da kana iya buga sanda na. Mun fahimta? To Allah ya ce kada ku hana su su koma in dai sun fahimci juna. Kai dama ba ka san ta koma inda za ta wahala ne. Kai dama kana kiyaye mata, kana mata hannunta mai sanda ne. To amma ita ba ta ganin wannan zaman ta ɗakin ta yafi wannan wanke-wanken da za ta yi, da wannan shara da za ta yi, da wannan kaza da za ta yi. Mun fahimta? Allah ke cewa Wala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf zalika yu'azu bi. Wannan shine abin da ake yi muku wa'azi kan shi, wanda kowa ya kamata a mai wa'azi kan wannan abu. Zalika yu'azu bi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Daga cikin ku duk wanda ya imani da Allah da ranar alkiyama, to ya cancanci a mishi wa'azi. Zalikum azka lakum wa athhar, wannan kuma shine yafi tsarkaka gare ku, wa athhar, wanda yafi zai tsarkake muku zuciya a ku hanya ta ƙwarai. Allah subhanahu wataala ke cewa wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Allah ya san abin da ke ciki amma ku ba ku sani ba. Allah ya san abin da zai iya faruwa in sun koma. Sau da yawa sai ku hana a koma, amma suna koma sai ga Allah arzita su, ko ba haka ba ne ba? Ko kuma kaga da can ba a yi zaman lafiya ba, yanzu da suka koma kowa ya horu, wane ya gano cewa lalle wance ita ce ta ƙwarai cikin matan, wane ya gano cewa ashe na ya saki, ita ma ta gano cewa fa da wannan zaman ba gara ta koma, koma menene ta yi. Kowa ya bugu ya horu, sai kaga an koma a yi zaman lafiya, kuma sai ga baka san abin da Allah subhanahu wataala zai sa. Sai Allah ce:
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wataala yake cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain. Mata masu shayarwa, yurdi'na auladahunna, su shayar da 'ya'yansu, suna shayar da 'ya'yansu haulaini, shekara guda 2, kamilaini, cikakkinsu, shekara guda 2 cikakkiya. Wannan shine mace wadda ke shayar da yaro, in dai tana son ta shayar da yaro shayarwa cikakkiya, sai ta shayar da shi shekara 2. Liman arada an yutimma rida'a, Allah ke cewa akan wanda yake son ya cika shayarwa. Akwai wanda cikin wata, cikin shekara 1 ma ya yayi, ta yayi yaronta. Akwai wanda ɗaya da rabi. To Allah ke cewa wanda ke son ya cika cikakke shayarwa, sai ta shayar da yaronta shekara 2. Haulaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Wa alal mauludi lahu, shi kuma game da wanda aka haifa mishi yaro, rizquhunna, shi za ya ciyar da ita, wa kiswatuhunna, shi za ya mata tufatarwa, bil ma'ruf, daidai da daidai abin da ya je na iyawa. La tukallafu nafsun illa wusaha, kada rai ta matsa ma kanta abin da ba ta iyawa. La tudarra walidatun bi waladiha, kada mace ta cutar da mahaifin yaro dan saboda ɗanta. Wala mauludu lahu bi waladi, shi ma kada ya cutar da matar shi saboda ɗan shi. Wa alal waris min zalik, shi ma wanda aka bar mishi jibinta, wanda tana yiwa uban ya rasu aka bar mishi yaron, to kake cutar da wannan bawan Allah dan ya tallabo yaron ya ce a dawo gidan shi a zauna. Fa in arada fisala an taradin minhuma, idan kun so ku yayi yaron, wata shawar an taradu minhuma, ya zanto ku zauna ku yi sasanci tsakaninku, wata shawarun kuma ku yi shawara, fala junaha alaihima, babu matsala akan wannan. Wayan aratum an tastardi wa auladukum, idan kuma kuna son ku ba da yaron wani wuri a ji a shayar da shi ba ku ba, fala junaha alaikum idza sallamtum ma atatum bi ma'ruf, idan kun samu wadda za ku shayarwa ku biya ta, da wannan babu matsala, kuna iya ita uwar ta huta, ku je ku ba da kuɗi wani wuri a shayar da shi. Wattaqullah, Allah ke cewa ku tsoron Allah, wa alamu, ku sani cewa anna Allah bima ta'maluna basir, abin da kuke aikatawa Allah yana gani, gaban idan Allah ake yin komi. Wannan aya tana karantar da mu hukunce hukuncen shayarwa.
Da kuma mu'amala tsakanin shi uban yaro da kuma ita uwar yaro. Allah ke cewa wal walidatu, su uwaye mata, yurdi'ina auladahunna haulaini kamilaini, su shayar da yaro wata nawa? Shekara 2. To wannan matsala ce wadda mun tattauna ta baya lokacin da muke magana kan hukunce-hukuncen shayarwa. Shayarwar yaro shekara 2 ne. Idan ya wuce shekara 2, idan aka shayar da shi, wannan ba shayarwa ba ce. Mun fahimta? Yaron da ake shayarwa ya har ya kai shekara 2 ana ta shayar da shi, to da an kai shekara 2 kawai shi kenan. Mun fahimta? Wannan yaron in wata mata ce ta shayar da shi don ta haramta mai ya auri 'ya'yanta, wannan bai da bai hukunci nan wurin. In dai an wuce shekara 2. Misali, yaro ɗan shekara 2 a ɗauka cewa yana da wani ciwo, tunda in dai ba mai ciwo ba, yaron da ya kai shekara 2 ya isa a ce ya shafa mahaifiyar shi lafiya. Mun fahimta? To in ya zanto akwai wanda saboda wani ciwo da ke gare shi har yanzu bai mulmushi ba, an iya tsallaka haka. Mun fahimta? Wasu malaman suka ce idan ya kai shekara 2 haramun ma ne a bashi nono. Mun fahimta? Haramun ne a bashi nono, dole ne a nemi wani abin da zai mai abincin shi, ko da ba ya iya cin wani abu sai nona, to dole a nemi wani abu, saboda Allah ya ce shayarwa shekara 2 ne kawai. Mun fahimta? To yanzu wanda ke son wanda take son ta shayar da yaro, duk yaron da kika shayar da shi, to haramun ne ya aure 'ya'yanki, kuma haramun ne ya aure 'yan gidan da mijinki, 'ya'yan da mijinki ya haifa. Mun fahimta? Ko da ba ke kika haihe su ba. Mun gane wannan? Ko da ba ke kika aihe su ba, in dai mijinki ya aihi wannan yaron, in dai ke kin sha wannan yaron, kin shayar da shi, ko kin shayar da wannan yarinyar, ƴaƴan gidanku gaba ɗaya ba su auruwa gare shi, haramun ne. Mun karanta lokacin da muke karatun baya. Haka ne? To akwai matan da da gangan sai su shayar da yaro don su haramta mishi ƴaƴansu. To in dai bayan shekara 2 ne wannan, ko ke aikin banza. Mun fahimta? Wannan hukuncin baya. Sannan kuma idan kin yi wannan ne don ki halatta mai wani abu, wannan hukunci shi ma baya. Mun gane? Akwai matan da kuma za su shayar da yaro don su halatta mai wani abu. Mun karanta baya, idan yaro kina son ya zama ɗan gidanki, ko kuma kina son kika ga baban ko kuma mai gidan baya bari, sai ki shayar da shi ta yadda yanzu ya zama ɗan gida, uba ba ya da ta cewa, ba ya cewa wannan ba muharrami ba ne, kai ƙara shigowa nan gidan, saboda an shayar da shi nan gidan, ya zama ɗan nan gidan. Mun fahimta? To in bayan shekara 2 ne, wannan hukuncin baya aiki. Mun gane da abin yake? To shine nan sai mun lura da wannan aya. Idan dai bayan shekara 2 ne, duk wani hukuncin da yake ɗauka alaƙa da shayarwa, wannan hukuncin baya. Mun gane? To sai mu dawo kafin shekara 2. Wane lokaci ne ya halitta a sallami yaro? Shine Allah subhanahu wataala ke cewa in kun tashi sallama yaro, tsakaninku ku zauna ku yi shawara. Tsakaninku ku zauna ku yi shawara. Allah ke cewa wa alal mauludi lahu, akan wanda shi aka mishi aihuwa. Kaga nan ba a ce wa alal walidi ba, ba a ce akan uba ba, sai aka ce wanda aka musu aihuwa. Kaga nan wurin Sheikhul Islam yake cewa Allah bai ce ba uba, can wurin sai aka ce mahaifiya mai shayarwa, an san ba mai shayar da shi sai ita. Sai kuma in suna son su ba da haya a riƙa shayar da shi. To amma nan wurin aihuwa fa sai Allah ya ce wa alal mauludi lahu, wanda aka musu aihuwa. Kai uba tana yiwa kai aka ma aihuwa, to tana yiwa uban baya da rai, yanzu suwa aka ma aihuwa? Magaji ko kannai, in kuma duk ba gidan ba ne ba, dan uwan uba ko wane ne, dangi dai, to kuna cikin waɗanda aka ma aihuwa. Shi yasa Allah ya ce wa alal mauludi lahu, bai ce ba a wa alal walid, ba a ce uba ba, a sai aka ce wanda aka ma aihuwa. To yanzu gare ku rizquhunna, ku za ku ce da ita wannan macen, ku za ku ce da ita, wa kiswatuhunna, ku za ku tufatar da ita. Nan ana magana tana iya yiwuwa ko rabu, tana gidansu ko tana zaman idda ne gidanka, ko kuma gidansu ta aihu. To yanzu dole ne ka riƙa kai mata abinci gidansu. Mun fahimta? Wannan game da macen da ko rabu ne, ba ku tare. Dama macen da tana gidanka ai da wani ba an cika ce da ita ba. A wannan Allah yana nufin cewa macen da ko rabu ba ta gidanka, Dama ta tai da juna biyu sai ta aihu, to yanzu Allah ke cewa wanda aka aihon ma wannan yaron shi za ciyar da waccan baiwa Allah. Wa kiswatuhunna, kai za ka tufatar da ita, saboda me? Tana tare da yaranka. Shine Allah ke cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, amma akan abin da ya dace. Mun fahimta? Kada ka kai kun rabu da yarinya ko kun rabu da mace ta tai gidansu canza ta aihuwa a ce dole sai ka kawo buhun hatsi kaza, ka kawo buhun shinkafa kaza. Wannan kaga kallafa maka abin da baka iya ne. Shi kuma Allah ke ce la tukallafu nafsun, kada ku kamar rai ka ta matsa ma abin da ba ta iyawa. Mun fahimta? Wannan duk al'ada ce. A ce dole sai ka kai buhun hatsi kaza, sai ka kai buhun shinkafa kaza, sai ka kai kaza. Wannan duk al'ada ce. Allah ke cewa kada rai ta matsa ma abin da ba ta iya, amma an ce kai zaka ce da ita. Abin da kake iyawa shine zaka badawa. Mun gane? Shine Allah subhanahu wataala ke cewa la tukallafu nafsun illa wus'aha, kada rai ta matsa ma kanta abin da ba ta iyawa. To kai kenan kaga yanzu mun yarda cewa ka yarda dole ka san cewa kai zaka ciyar da waccan baiwa Allah, kai zaka tufatar da ita. Mun fahimta? Duk wani bukatunta, tunda yanzu tana kula da yaranka, dole kai ne, yana kanka ko da ko rabu. Mun gane? To amma idan aka ce kai kaza, to ga shari'a abin da ta ce, ba dole ba ne ba. Mun fahimta? Abin da kake iyawa shine za ka yi. Allah ke ce la tudara walidatun bi waladiha, kada a cutar da walida, ita wannan baiwa Allah da ta aihu, kada a cutar da ita, musguna mata saboda ɗanta. Kai mai gida, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. An riga an aihu, yanzu sai kai ta musguna mata. Allah yake cewa kada a cutar da ita. Wala mauludu lahu bi waladihi, ko kuma kai namiji a riƙa musguna maka daga gidansu, a tayo maka, a ta aiko maka kumbula, a ta ce maka kaza sai ka saye shi, a ta matsa maka cewa yaro baya da lafiya nan kaulahi shi garas, sai ka kai shi likita nan kaulahi shi laudan a ci kuɗin ka ne. Shi Allah ke cewa la tudara walidatun bi waladiha wala mauludu lahu bi waladi. Wannan duk wata wani ɓangare ana samun wannan. Kai ɓangaren mai gida, yaron nan in dai aka ce an haife shi kuma aka tabbatar da babu igiyar aure tsakaninku, to kawai sai dai kai haƙuri ka karɓa. Yau a ce yaro yana buƙatar kaza, yau a ce duk abin da tun da wannan yaron aka ya zo duniya ba a taɓa kawo mai kaza ba, duk abin da aka ga dama ana iya faɗi saboda wannan yaron, saboda jin zahin cewa ba tare suke ba. Mun fahimta? Inda suna tare fa, ba wanda ya san me ko sai kake kawo mata shi kaɗai ta karya da shi, ta ci abinci, komi da komi shi kaɗai za ta rayuwa, ba wanda za ji wani abu. Amma yanzu in tana gidansu, ba ka yarda ka sai kosai ka kai gidan, saboda me? Ka san da yanzu yaron bai isa cin kosai ba, ita kuma yanzu za ta nuna ma cewa to yanzu kosai bai amfanin komi. Mun fahimta? Dole ta zano maka abubuwan da kai ba ka iya. Kuma kaga Allah ya ce la tukallafu nafsun illa wusaha. Mun fahimta? To kai ma ɓangaren ka kana iya musguna mata ta hanyoyi da dama, musamman in tana cikin gidanka. Ka juya mata baya, ka yi mata kaza, ka yi mata kaza. To Allah ce tsakaninku kada wani ya cutar da wani saboda wannan yara. Mun fahimta? Ita saboda wannan yaron za ta amfani ta cin kuɗinka, kai kuma saboda wannan yaron ne za ka riƙa musguna mata, ta bar shi da kaza, sakare ba ta iya kula ba, tana kaza, tana kaza. To wannan duka Allah subhanahu wataala ya hana wani cutar da wani. Wa alal waris misl zalik, Allah ke cewa haka kuma su ma wa'anda tana yiwa uban ya rasu, aka haifi yaron, suka ce a ɗauko su a kawo, saboda magajin uban shi idan an aihu an yanzu abu ya koma kan shi tunda uban ya rasu. Mun fahimta? Alwaris shine wanda ke iya cin gadon wannan yaron. Kanan mahaifi idan ba kowa, shi yana iya cin gadon wannan yaron. Magajin wannan yaron wanda mahaifin nasu ya rasu yana iya cin gadon wannan yaron in ba kowa. To duk wani wanda zai iya cin gadon wannan yaron, to yanzu da shi ake magana, shi ma kada a musguna mai, ka a matsa mai. Mun fahimta? Wannan babban abin da aka yi cutarwa shine wannan. Mace tana gidansu, sai aka samu wani shi zai ɗauke jibinta wannan yaron, komi ya faru a ce a zuwa wajen shi. In za a tafi likita, shi za a cewa shi za a ɗauka komi, ciyar da wannan yaro da kula da wannan yaro shi za a yi komi. Amma idan aka tashi za a cutar da wannan bayan Allah, kaga shi fa kawai ya ƙoƙari ne ya ce a kawo mai.
To amma irin cutar da za a cutarwar da za a mai har sai ya kai hasala ya ce shi ya fasa ba ya ƙare. To kada a cutar da shi ma. Wa alal waris misal zalik, Allah ke cewa shi ma wanda yana iya cin gadon wannan yaro, wanda ya karɓi wannan yaro, to shi ma kada a cutar da shi. Allah ke cewa fa in arada fisala an taradi minhuma, idan an so a yayi wannan yaro, fa in arada fisal, idan an so a rabu da wannan yaro, a bar shayar da shi, me yake faruwa? Allah ke cewa an taradin minhuma, ya zanto da yarda kowa, da yarda kowa, da kai da ita dole ku fahimci juna cewa wannan yaro yau za a yaye shi. Mun fahimta? An ta shawurin, Allah ke cewa kuma wata shawurin kuma ya zanto an yi shawara. Can an taradin, kowa ya yarda, sannan kuma ya zanto an yi shawara. To kaga wannan shine ke da wuya. Wani ma bai sani ba, sai dai ga yaro an yaye shi, baka sani ba, ba shawarce ka ba, ba a nemi yardar ka ba. To Allah ya umarni ya ce dole sai da yardar ka, yarda ku biyun. Kada ki bigi gaba saboda ke kina ganin cewa jikin ke yake tsutsa, yake ce kawai ke tsaida shi, shi mai gida bai sani ba. Mun fahimta? Ko kuma kai mai gida kai tsaye sai ka ce wani yaron daga yau a yaye shi. Ita kuma akwai tunanin da take ta ce sai lokaci kaza, kai kuma kai tsaye ka buga sanda saboda kai mai gida ka ce kawai a yaye shi daga yau. Allah yake cewa sai an zanto da yarda tsakaninku kuma da shawara. Mun fahimta? Da yarda tsakaninku da shawara. Kenan sabanin wannan mafhum mukhalafa, duk wanda ya haka sabanin ya saba ma Allah. Allah ya ce dole ne a zanto shawara tsakaninku, sannan kuma da yarda, sai kowa ya yarda. In ana shawara, shawara ita ke kawo yarda. Amma in ba a yi shawara ba, to wani dama ya za a yi sani, barantana ya yarda. Mun gane? To Allah subhanahu wataala ke cewa in an yi wannan, fala junaha alaihi ma, to wannan babu matsala, kuna iya yayi yaro in dai kun shawara tsakaninku. Wa in aratum an tastardi'u auladakum, idan kun so ku shayar da yaro, ku ba wani ya shayar da shi. Wannan ɗabi'ar Larabawa, suna badawa yaro tun yana ƙaramin shi, sai a ba da a shayar da shi. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam an shayar da shi, Annabi Musa an shayar da shi. Muna tare da kissa Annabi Musa, wanda a lokacin shi Annabi Musa, lokacin da Fir'auna ya ɗauko ta'addancin kashe mutane, saboda ya ji labarin cewa a wannan lokacin akwai wani wanda za a halitta, wanda za a aihuwa, namiji ne, wanda kuma namijin nan shi za ya ƙwace mishi mulki. Shi kuma dama da yake duk mai mulki son mulkin shi yake, ba ya san mulki ya kauce mishi. Annabi Musa ya ga jarabawa a wancan lokacin. Fir'auna da ya ji labari, an gaya mai, ‘yan duban shi da masu sihirin shi sun gaya mai cewa za a haihu wani yaro, kuma wani yaron shi za a ƙwace mai mulki. Sai ya umarni duk inda aka haihu wani yaro, in dai namiji ne, kawai daga nan gaban mahaifiyar shi a kashe shi. Allah ke ce yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Yuzabbihuna abna'akum, suna yanka ƴaƴa ɗa namiji, a kwantar da shi gaban mace a yanka shi, saboda kada ya girma ya ƙwace mai mulki. Shi a tunanin shi, mutanen shi, ‘yan duban shi sun gaya mai. Idan mace ce sai a barta. Wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna rayar da ƴaƴa mata, suna barin su. In mace ce ba a kashe ta. To Allah da ikon shi, lokacin da aka haifi Annabi Musa, shi dai wannan lokacin kowa ya san duk ɗa namiji kashe shi ake yi. To Allah da kanshi kai tsaye yayi wahayi, yayi ilham zuwa ga mahaifiyar shi, mahaifiyar wa? Mahaifiyar Annabi Musa, cewa idan aka haihi wannan yaro, to ta sa shi cikin kwando, cikin akwati, ta jefa shi. Idan ta jefa shi, ta aza shi ya bi kogi ya tahi. Diba uwa da san ɗanta, in ba dan da Allah umarni ne Allah ya yo ba, kuma ta san Allah subhanahu wata'ala ba mai saba alƙawari ba ne ba, kai tsaye ta yarda da haka. Ana aihuwar shi, kafin a zo a yanka mata ɗa, ta ɗauki ɗan ta jefa shi cikin, kamar yadda Allah ya mata umarni, ya bi kogi ya tahi. Kuma shi Fir'auna, Allah da ikon shi da hikimar shi, Fir'auna ya fito yana zamne irin shan iskan nan da sarakai ke yi, a zo bakin ruwa ana kalle-kalle, sai aka ga akwati can na wucewa, sai aka yi umarni a je a ɗauko shi. Da aka zo aka buɗe, aka ga jariri.
A wannan lokacin kai tsaye tunaninsu ya ba su cewa wannan yaron tana yiwa shine zai ƙwace wannan mulkin, kuma haka ne. To nan Fir'auna yana ƙoƙari ya umarni a yanka wannan yaro. Kai tsaye matar Fir'auna ta mai tsawa ta ce a'a. Matar shi ta mai tsawa ta ce a'a, wannan a bar shi ya zauna, tana yiwa ya zanto in muka rayar da shi, muka tarbiyyantar da shi, zai zanto mai mana wanke-wanke a nan gidan, mai aike-aike, saboda babu wani wanda za a riƙa an aike-aike, an samu wannan daidai kenan. Dole ya bi umarni ya yarda. To yanzu sai magana shayarwa, tunda jariri ne, yaya za a yi? Aka ce a nemo wadda za a biyanta ta shayar da shi. To kaga wannan muhallin shayar cewa Annabi Musa shayar da shi aka yi. Kowace mace aka jawo ta zo ta shayar da shi, sai a duba, sai ya ƙi kama nonon, baya sha. Wa qalat li ukhti qusi, sai magajiyar shi, shi Annabi Musa, ƴan uwar shi ta zo ta ce akwai wata wadda za ni kawo muku, tana iya yiwuwa in aka bashi ya kama ya sha. To kaga sai aka yi me? Sai aka yarda, aka ce ta zo da shi, ta zo da ita. Ko da aka zo aka nuna mata, aka nuna mishi, kawai sai aka ga ya kama ya sha. To daga nan aka yi tsada da ita, nawa za a riƙa bata? Aka yanka kuɗi masu tsada a riƙa biyan ta ta shayar da ɗanta. Yanzu da ta shayar da shi, ta shayar da shi, ana biyan ta kuɗi. Da ya fara girma kuma sai mai ta kawo shi gidan Fir'auna, ta zo ta miƙa shi, saboda ta san da cewa Allah ba zai tozartar da ita ba. Kuma Allah subhanahu wataala yake cewa mun haramta kowanne nonon matan nan dan mu maido ma uwarshi dan ta natsu cewa alƙawalin mu cikakke ne. Ga Allah ya mutu alƙawali, zan maido miki ɗanki. To ga Allah da hikima ta yadda duk kowa bai gane ba, ga an maido mata ɗanta, ta shayar da ɗanta, kuma sai ta maida shi gidan Fir'auna, kuma aka bata kuɗi. To kaga muhallin shayar cewa na wurin Annabi Musa shi ma shayar da shi aka yi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma lokacin da mahaifiyar shi ta rasu, aka samu ɗaya daga cikin matan wancan lokacin, Suwaibatul Aslamiyya, ta shayar da shi. To kenan kaga badawa a shayar da yaro ba matsala ba ne ba. Mun fahimta? Ka iya matarka ta aihu, sai a ɗauki yaron a je a duba wata wadda in aka ba shi ya iya sha, to halal ne ta shayar da shi, ita mahaifiya ba sai ta shayar da shi ba. Mun fahimta? Nan malamai ke nuna cewa idan aka ba shi ya ƙi sha, to dole ne a maido shi ga mahaifiyar shi, ko an ƙi ko an so. Raba shi da mahaifiyar tashin kuma haramun ne. Mun fahimta? Amma halal ne idan an samu macen da za ta iya shayar da shi kuma ta karɓa, kuma yaron yana iya sha. Mun fahimta? To kenan wurin Allah subhanahu wataala ke cewa idan suka so, wa in aradtum an tastardi'u auladakum, idan kuka so ku shayar da wannan yaron, ku ba da shi a shayar da shi, fala junaha alaikum idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf. Idan kuka samu wadda za ta iya shayar da shi kuma ku biya ta, kaga nan wurin sai an biya. Mun fahimta? A yi cinaki nawa za a shayar da wannan yaron, ka biya saboda ita mata taka ta huta. Kamar yadda Annabi Musa kaga aka biya aka shayar da shi. To haka duk inda za ka badawa sai ka biya kuɗi a shayar da shi. Allah ke cewa idan wannan aka samu wanda za a bashi ita ma bil ma'ruf, shi ma ya zanto me bil ma'ruf, ba da wuce iyaka ba. Wannan ya shiga tsanani idan ya zanto me da wuce iyaka ne, ma'ana an iya tsanantawa a ce yaro sai an mai kaza. Mun fahimta? Aka ce bil ma'ruf abin da takaitacce ne wanda ba a matsa ma mai gida ba, kuma ita waccan baiwa Allah ba a cutar da ita ba. Allah ke cewa wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, anna Allah bima ta'maluna basir, akan abin da kuke aikatawa sananne ne. Allah subhanahu wataala kai idan shi ake yin komi, ba abin da Allah bai sani ba. Idan ka cutar da iyalinka dan saboda ɗanta, ko ita take cutar da kai, tana musguna ma, tana cin kuɗin ka kan banza, Allah kan idan shi ake komi, ba abin da bai sani ba. Wannan za mu tsaya insha Allah. Idan akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu rihe da addu'a, lokaci ya yi. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladashi, abin da muka faɗa da kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyara, Allah ka mu iko na kan komai. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم انك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.